Ni idan so samu na nema, na fi so na aure ɗan China gaskiya.
Ɗan China?
Saboda babu wani wannan da yake burge ni irin ɗan China. Irin a cikin mutane. Za ka gansu duka kamar su iri ɗaya.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sharabu wanda aka fi sani da Abdulgaya. Ga ma cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku. Ga mun da baƙon mu ta musamman, na san wasu sun santa, wasu ba santa ba. To idan ma ba ku santa ba jama'a, yau za ku santa a shirin Daga Bakin Ka Show. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Ibrahim.
Fatima Ibrahim, wacce aka fi sani da
Tafisu.
Me yasa ake kiran ki da Tafisu?
Saurayina ne samun suna.
Yaushe? Da daɗewa ko yanzu, sabon saurayi ko tsohon saurayi? Na san ba za a rasa tsofaffin ba.
To, wanda zan aure.
Shi ne ya sa miki Tafisu? Tafi sauran mata? To Allah ya kai, Allah ya ja zamanin ranka shi daɗe. Za ki ɗan bamu ɗan takaitaccen tarihin ki, inda aka haife ki, kika yi makaranta.
Ni 'yar asalin jihar Sokoto ce.
Okay.
An haife ni.
Amma kina ke ya asalin jihar Sokoto ce? To da Sokotanci za ki mana wannan interview. Sokotanci za ki mana, ehe.
Ni asalin 'yar jihar Sokoto ta. An haife ni ƙauyen Sokoto, Argungu Local Government. Na yi primary school ɗina a nan, na yi secondary school ɗina a nan, da nan ban ƙara ɗaura.
A matsayinki na upcoming actress, wato sabuwa a cikin Kannywood, wane irin buri kike so ki, irin matsayi kike so ki kai a Kannywood?
Eh to.
Ko muje muje.
Ina da buri gaskiya. Ina akwai kuma matsayi da matakin da nake so.
To kamar wannan mataki?
Ni kamar shigowa na Kannywood, abin da ya burge ni ya ji hankali na shigowa Kannywood. Kawai ni ina so irin na zama
babbar star.
Yauwa, irin ya zama na cewa fuska na kowa ya san fuska na. Irin in na fito jama'a, alhamdulillah.
Hilin a ce
Irin an ɗan san ka ɗin nan.
Eh, za ka ji daɗi.
Wani ma za ka ji ya ce maka ni fans ɗin ce, ina son ki.
Eh, ni ma fan ɗinki ne.
Ina son ki. Ƙila za mu yi hoto, ƙila ki ban numban ki, ƴar uwarki mace. To abin da ya sa nake akwai ɗan wani wannan family issue ne da na ɗan rasa wani ɓangare na soyayya daga family na. To shine sai na zaɓi nake so ina so wannan soyayya na ganta a gurin har al'umma idan na rasa ta a can.
Ki soyayyar al'umma.
Gaskiya ni shine musabbabin abin da ya sa na ji ina so.
Na gane. Masha Allah. Akwai wani hoto da na kwanaki yayi trending da ke da Raba Gardama, wasu suke tunanin kaman pre-wedding ne, aure ne. Da gaske ne ko kuma a'a?
A gaskiya ba aure ba ne.
Menene?
Wannan fim ne da muka yi da shi, wani fim da muka yi da shi da aka ɗauka da shi. Yanzu haka ma muna kan shooting wani sabon fim.
A wani role ɗin ya fito a fim ɗin? Ke a wani role ɗin kika fito?
Eh to, na fito kamar a role ɗin yarinya irin 'yar ƙauye haka. Irin ni kaɗai ce mace a gidanmu, yayyina guda biyu. Kamar mu uku da iyayenmu suka haifa, ni ce auta a gidanmu. To sai muka zo muka ɗan samu wani kaddara za a ce ya shigo a gidan namu, kuma sai ya faɗa a kaina. Har ya zama kuma sillar in zo in haɗu da Raba Gardama.
Na gane. Na gane. Ya kuke da Nana Firdausi? Me ya Nana Firdausi, wane suna aka santa, aka fi saninta? Kamar Firdausi Yahaya, me ya kuke da ita?
Firdausi Yahaya.
Ƙanwarta ce ke ko yayarta ko sister ko wata dai cousin sister ko?
Eh to gaskiya eh ina ɗaukan ta a matsayin antina ne, ita ma tana ɗauka na a matsayin ƙanwarta. Amma gaskiya babu wani alaƙa na jini a tsakaninmu da ita.
Kawai dai sai haɗa gari.
Yauwa, eh, kawai dai mun haɗa gari ne da ita. Already da mun riga da mun san juna tun a baya.
Na gane. Kin taɓa aure?
Na taɓa yin aure.
Shekarar ki nawa da yin aure? Kina ƴar shekara nawa kika yi aure?
Ina shekara 15.
Kika yi aure. Shekarar ki nawa a gidan miji?
Shekara 2.
Kin taɓa haihuwa? Ki taɓa haihuwa ba? Okay. So tambaya na gaba. Za ki auren namiji ɗan fim?
Eh to, Zan iya cewa zan auren ɗan fim, zan iya cewa kuma ba zan iya auren ɗan fim ba.
To me yasa kika ce za ki iya auren ɗan fim, kuma me yasa kika ce ba za ki iya auren ɗan fim ba?
To kaga dai kamar ba su da wani aibi, su ma kamar sauran maza ne. Za a iya auren su, za ka iya rayuwa da su, ka zauna da su, saboda ai ga su nan sun yi aure suna zaune da mu. Amma gaskiya
Ga mu ki ce ga kunan, ce ga mu nan mun ga kunan kun yi aure kuma haka za ki faɗa. Kin ce ga su nan kin kai wurin da ne.
Eh, ga kunan To.
Ehe, to.
To amma matsalan ɗaya ne inda na ce ba zan iya auren ɗan fim ba, gaskiya ina da kishi.
To me yasa shi, me haɗin ɗan fim da kishi?
Eh, kamar irin kaga ki ga mijinki da wata yana rawa, ko kuma ki ga mijinki da wata, irin ga su matar shi ce, wani ma zaka ga har abinci ana bayar a baki. To gaskiya ina da kishi.
Za ki iya fasa kwalba ke wannan ki shiga tibin?
A'a. Ba zan fasa kwalba in shiga tibin ba.
Amma dai ba ki ji daɗi ba.
Gaskiya ba za ka ji. To shine dalilin da yasa na ce ma ba zan iya auren ɗan fim. Ni idan so samu na nema, na fi so na aure ɗan China gaskiya.
Ɗan China?
Saboda babu wani wannan da yake burge ni irin ɗan China, irin a cikin mutane. Za ka gansu duka kamar su iri ɗaya.
Ke kina son ɗan China?
Gaskiya ina so sosai, saboda da san samu na ne in zan yi auren ma da zan samu ɗan China kawai zan aura, saboda za ka gansu duka kamar su iri ɗaya. Za ka
Ɗan kudu ƴan ƙanana.
Za ka gansu yaran su ma ƴan dubi-dubi masu kyau. To.
Ke ɗan China yake burge ki, ba ɗan Indiya ba, ba ɗan kuma ba, ɗan China?
Gaskiya ƴan China ne suke burge ni.
Idan in yanzu ɗan China ya fito zai aure ki, za ki aure shi?
An aure shi mana.
A guje. In ya ce kuma zai kai ki China fa?
To menene? Mijina ne fa, ba zan bi shi mu tafi ba.
Sai ki koya mai Hausa, ya koya miki Chinanci. Kina jin yaren China ne?
Gaskiya ba na ji.
Kina kallon fim ɗin su?
Sosai ma.
Kin fi kalla ma?
Gaskiya.
Masha. Bayan irin fim ɗin China da kika gani da na Hausa, kuma wani fim ɗin kike kalla?
Sai Indian film.
Kina kallon Indian film?
Ina kalla gaskiya, saboda burina ma na nan gaba. Saboda kaga duk da ba a san fuskana sosai ba. Zan ce kusan na cika burina ne na yin fim ɗin Hausa tunda na riga na yi. Amma burina na nan gaba dai a fim da nake so na yi bai fi na ga na je Indiya na yi fim ba. Irin jaruman nan na Indiya. Gaskiya shine babban burina yanzu.
To ai a Kano jaruma ɗaya ce ta taɓa fim da ɗaya a Indiya, Rahama Sadau. Ita ma bata fi fina-finai bai fi 10 ta yi ko 15 ba.
Eh to ai ita ma da ta yi bata san za ta yi ba. Kila tana da buri irin nawa ne, ko kuma kawai ita ma Allah ne ya nufa ta.
Ke yanzu kina da ambition je Indiya ke fim da jaruman Indiya?
Gaskiya ina so, saboda jaruma ta ce ai Rahama. Ganin ta je din ma shine ni ma ƙara Eh, na ga
Ya ƙara miki ƙaimi. Lokacin da ta je kina gidan mijinki ko kuma ba ki nan? Ko dalilin da yasa kika kashe aure kenan?
To ai shi mutuwar aure daga Allah ne. Kamar yadda mutuwa lokaci ne, haihuwa mace bata isa ta aure mijin wani ba, to haka shi ma mutuwar aure lokaci ne. Kuma aure na ai ba ni na kashe auren ba.
Auren ne.
Allah da ya yi shi ne shine kuma ya nufi.
Ina ma haka kuke ai mata, yanzu za ku gaske ko bai za ku kaddara shi da Allah, kuma wani abu ya fi kika rashin mutunci ba za ki ce daga Allah ba ne. Ok, kina da ambition ki je India ki fim idan kin samu ɗaukaka a namu society ɗin Hausa fim. To Allah ya cika miki burinki. So kafin ki shiga fim kin samu wani irin, da kika shiga fim amin, akwai ƙalubale da kika samu ga irin ƴan uwanki, ƴan gida, irin family, friends da sauransu?
Sannu da zuwa, ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ina anti kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasuwa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi?
Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Girki ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci.
Gaskiya na ɗan samu ƙalubale sosai.
Kamar me kenan?
Kamar ƙalubalen suna ganin irin fim ba sana'a ba ne. Irin kamar abu ne ya zama na da yake mu kaga a can Sokoto da muke ba mu irin wayewar da zaka ga fim wani abu ba ne. Irin suna tunanin kamar da ka fara fim tarbiyyan ka ya lalace ko kuma ka zama mara jini. To mace dai ta farko da ta fara fahimta ta ita ce mahaifiyata. Da ta fahimce ni, to daman da dangin babana da na mahaifiyata duk ba su yarda ba dama. Da ta fahimce ni sai ta zo ta ɗan fahimtar da ƴan uwanta. To shi ma dai duk can suka zo suka fahimta. Na nuna musu da cewa ai sana'a ne, kuma a ko ina kake idan ka ga damar yin rashin jin za ka yi. To kuma haka idan
Ko a Sokoton ko a Kano ko a Kaduna?
No, ba ma a Sokoto ko a Kaduna ba, kamar ba a ni kaina ba, a kowa ma in kika so ki rashin ji zaki, idan kuma kika so ki zauna da mutuncin ki, ki kare mutuncin ki, duka zaki.
Haka ne.
Daga baya kuma sai suka yarda na zo na fara.
To, na ɗan ji wani raɗe-raɗi kamar akwai wani wanda ya saurayinki da ya aure bai aure ki ko kun yi alƙawarin aure, haka ne ko ba haka ba ne?
Ni ba wani saurayi na da ya aure da muka yi alƙawarin aure da shi.
Amma ba kya soyayya da saurayi wanda ya aure?
A'a, to ai ni ba na ma yin soyayya irin sosai ɗin.
Eh, ok, baki ba shi lokaci ba?
Wanda zan aura. A'a, ba wai ban bashi lokaci ba. Ai ka ce saurayi na wanda ya aure.
Da gaske ne dai kun yi soyayya da wanda ya aure kwanan nan?
Eh, mun yi soyayya. To waye ya aure kwanan nan da muka yi soyayya da shi?
Tambaya ne, da gaske kun yi soyayya da wanda ya aure kwanan nan?
To shi wanda ya aure kwanan nan bai da suna ne?
Ok, ki faɗi sunansa ne?
To ka faɗi sunan shi mana, menene?
A to ai saboda iyalinsa.
Kamar ya iyalinsa? Iyalin nasa ko su huɗu ne, ai sun san cewa in dai soyayya ce zai iya yi da wata, auren ne ba zai yi ba. To kaga in ka ce wanda ya aure kwanan nan, ai ban san wa
To ke ce kika iya aurensa ko shi ne yake aure?
Ban san wa kake nufi barantana in gaya ma.
Wani mawaƙi ne.
ni nake auren shi. Wani mawaƙi ne ya aure kwanan nan?
Ɗan Zaria Kaduna.
Waye ɗan Zaria Kaduna? Da aka zo kuma Allah bai auren ba, sai ya je ya aure.
To masha Allah, wani fata zaki wa ƴan uwa mata masu sha'awar shigowa Kano?
Gaskiya duk wacce take sha'awar shigowa Kannywood, ban ni da hujjar da zan ce kar ta zo, saboda ni dai da na zo ban ga wani abu da za a ce mace ba za ta yi ba ko kuma namiji ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Sana'a ce kamar kowace sana'a da mace za ta yi, biyan ki za a yi ki. Idan kin ɗauke shi sana'a zai tafi a sana'a, idan kuma kin zo don ki yi shashancin ki ne za ki.
Haka ne. To muna godiya da amsa gayyatar mu da kika yi. Idan 'yan comment section sun ce mu dawo da ke wannan teburin namu dawo da ke. Cut.